Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na biyar na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi. Wanda ne Shirahi Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sarki Kurungu ya bushe dariya ya ce da Zau, lallai ka sama ma kanka lafiya, amma ka sani cewa kasancewa tare da ni, ka ƙulla abota da ni, mutuwa ce. Da Zau ya ce, ai mai gida, ai ni ƙanin mutuwa ne, kasancewa da jarumi kamar ka shine zai cika min burina baki ɗaya. Sarki Kurungu da aljani Dumal, jaruma Zabba'u gami da sarkin yaƙi Makau tare da Zau suka nausa cikin daji. Tafiya suke bisa dawakansu, tsananin gudu suke tamkar za su tashi sama, gudu suke babu ƙaƙƙautawa. Al'amarin samarin Askandariya kuwa, a lokacin da aka shirya jana'izar ɗan uwansu Yarima Mazruk, sai aka ɗauke shi a cikin akwatin alfarma. Baki ɗaya al'ummar birnin suna sanye ne da fararen kaya, ana tafe ana kiɗa gami da rera waƙoƙin yabo ga marigayi Yarima Mazruk. Suka nufi wani yanki na birnin, suna tafe ne a hankali kamar ba za su je ba, sannan a hankali suka isa makabartan. Wani killataccen guri ne na musamman da aka tanada don binne manyan jaruman ƙasan. Bayan addu'o'i gami da koke-koke da 'yan kiɗe-kiɗe, sai Ma'aruf, Amsal gami da Amsala, Sauban da 'yar auta Saduka suka kama akwatin suka zira shi a rami da aka haƙa aka binne shi, sannan kowa ya koma gida cikin baƙin ciki da takaici. Su kuwa samarin Askandariya kai tsaye filin motsa jini suka wuce, inda suna zuwa suka tarar da Azifa a tsaye, fuskanta a murtuƙe, tana riƙe da wata shafceciyar takobi tamkar tana jiran abokan gaba. Ai suna isowa suka yi sahu guda suka fuskanci Azifa, ta ƙare musu kallo, sai ta kamu tsara suka razana gami da ƙamewa. Ta fara magana cikin fushi tana cewa, ya ku ‘'ya'yana, lallai lalaci ya shige ku, kuma tabbas kun fara mance aikinku. Ku sani baki ɗaya mutanen wannan birni a halin ahali ɗaya ne, kuma sun miƙa amanar rayuwarsu a hannunku ne, suna sa ran za ku ba su kariya, sai ga shi an kashe ɗaya a cikinku. Ta nuna Ma'aruf ta ce, kai ne babbansu, saboda haka ni da kai za mu goga yaƙi tsakanin ni da kai, domin ɗaya bayan ɗaya sai na ji irin ƙwanjinku don in tabbatar shin zan iya tafiya da ku ne ko in canza abokan tafiya. Ma'aruf ya fito suka yi gaba da gaba da Azifa, ta ce mai, ya kai Ma'aruf, lallai ka sani wannan yaƙin ba na wasa ba ne, matuƙar ka ɗaga min ƙafa to ni sam ba zan ƙyale ka ba. Ma'aruf ya ja da baya taku uku sannan ya sheƙo da gudu, ita ma Azifa ta fallo a guje, suka yi wani irin haɗuwa mai ban tsoro. Yaƙi mai tsanani ya ƙulla tsakaninsu, miyagun hare-hare suke kai ma junansu tamkar tsofaffin maƙiya. Ƙura ta tashi ta yi sama junansu, ƙaran takubba ya kauraye ko'ina. Masifa ta yi masifa, ana wannan gumurzu ne Azifa ta kai wa Ma'aruf wani wawan sara, da ƙyar Ma'aruf ya kauce, duk da haka sai da ta yanki gashin kansa. Tsabar mugun nufi sai da Azifa ta zame ta faɗi ƙasa. Ma'aruf ya kawo mata sara, ko da ya ga tabbas zai same ta sai ya kautar da takobi. A nan ne Azifa ta sa ƙafa ta banke shi, ya sama ya faɗa. Ya sama ya faɗa. Kafin ya miƙe ta kafta masa sara a gadon baya. Ma'aruf ya kwarara ihu gami da miƙewa ya ja da baya. Azifa ta kalle shi ta bushe da ce, yaro, kar ka ɗauke ni a matsayin wanda ka sani a wannan yaƙi, ka ɗauke ni a matsayin abokiyar gabanka ce. Da zaran ka samu dama ka zabga min sara. Ta ɗaga murya ta ce, domin ni in na sami sa'arka wuyanka zan datse. Ma'aruf ya hasala ya kwarara ihu ya sheƙo a guje a makance kawo ma Azifa wani wawan sara, ta kauce ta yi wani tsalle ta gabza maka ƙafa a ƙirji sau uku a jere, baje a ƙasa, jini ta baki ta hanci. A fusace ya miƙe. Azifa ta ce, yaro, maza ka je ka yi jinyar jikinka. Ta nuna Amsala da Masduka ta ce, ku shirya shirin yaƙi da ni, lallai ku sani in kuka saurara mun to ni kuma zan yi muku illa. A duk lokacin da na sami daman kashe ku zan yi. Amsala da Masaduka suka zare takobi suka fuskanci Azifa suka kama hararen juna. Azifa ta ce, ku taho yara in ba ku jikinku. Masaduka ta kalli Amsala suka kwarara ihu suka yi kan Azifa. Al'amarin sarki Kurungu kuwa da tawagarsa kuwa sai keta daji suke yi. Kwatsam sai suka ji da kansu sun yi haniniya, dawakansu sun yi haniniya gami da wani tirjiya.
Ƙura ta tashi, kafin ka ce haka dawakan sun hantsila baki ɗayansu suka gungure, suka magungure a sahara. Ɗaya bayan ɗaya aka riƙa ɗauke su zuwa sama, kawai sai ga su a rataye a cikin ragar ƙarfe. Nan fa suka fidda makamai suka fara yunƙurin keta wannan raga, amma fa sai suka sha mamaki, domin kwata-kwata makaman nasu ma sun kasa yi wa ragan nan komai. Sai da suka ɗau sa'a guda suna ƙoƙarin yaga ragan nan, amma sun kasa, hankulansu ya tashi. Suka jarraba tsafi amma duk a banza, sun gwada dabara amma ya zamo a banza danƙari. Ai sai suka firgita. Aljani Dumal ya dubi 'yan uwansa suna ta faman kartar ragan nan, amma tamkar suna kartan dutse. Sai ya dubi Darau wanda shi kaɗai ne ko gwada yaga ragar bai yi ba, ya ce, "Kai sarkin daji, shi wannan tarkon wasu hatsabiban ne muka faɗa?" Darau ya ce, "Ƙarfinsu baya da misali, matsafa ne na ƙarshe, kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu, babu wani jarumi ko Jangwarzo da zai iya yaƙi da su. Tabbas in har ka faɗa hannunsu to kuwa ka zama kalacinsu." Ya ci gaba da cewa, "Ya ku abokan tafiya, lallai ku sani wannan tarkon wasu shu'uman dodanni ne guda bakwai, sun yi matuƙar daɗewa a wannan daji. Hatsabibai ne na ƙarshe, sama da shekaru 3000 suna rayuwa a wannan daji. Lallai tarihi ya nuna wani halitta bai taɓa shiga hannunsu ya kuɓuta ba." Darau ya ci gaba da cewa, "Tabbas a nan tarihinmu zai tsaya, littafin gwagwarmayarmu za a rufe shi, lallai duk wani mai buri a cikinmu to daga yau ya ƙare." Waɗannan kalamai na Darau sun ƙona ran Sarki Ƙurungu, ya kwarara ihu ya ce, "Ƙarya ne, muddin burin Ƙurungu bai cika ba to babu wanda zai iya kashe shi." Take ya saɓi wasu baƙin kalamai ɓoyayyu daga tsofaffin warkokin tsafi. Ya himmatu wajen karantawa gami da ƙulle idanunsa, ya yi gumi kashirban, sassan jikinsa ya kama tururi, can bakinsa ya kama hayaƙi, kunnuwansu suka kama hayaƙi, ko'ina a jikinsa hayaƙi ne ke tashi, ƙauri ya ƙauraye ko'ina, kawai sai ya kama da wuta baki ɗaya da Sarki Ƙurungu da ragar ƙarfen nan suka ƙone ƙurmus suka zama toka suka zube a ƙasa baki ɗaya. Su Makau da Zau Zabba'u aljani da masu kwarara ihu, tsoro ya kama su gami da firgici. Kawai a lokacin ne kuma dodannin nan guda bakwai suka dumfaro su, kawai sai tokan nan ta kama juyi gami da har haɗewa ta cure a guri guda. Ai sai wani tsawa tokan nan ta yi ta tarwatse, sai ga Ƙurungu mugin kifi ya bayyana riƙe da gatari. Masduƙa da Amsala suka kalli junansu a lokaci guda suka kwarara ihu suka falfalo a guje suka tunkari Azifa, ita ma ta yi kansu tamkar za ta yi karo da maƙiya. Suka kacame da yaƙi tamkar za su cinye juna, tabbas babu wasa a wannan yaƙi, domin Amsala da Masduƙa sun himmatu wajen kai ma Azifa miyagun sara da nagartattun hare-hare. Nan fa guri ya yamutse, ƙura ta yi sama, Azifa ta yi nasarar damƙar ƙafan Amsala ta yi jifa da ita, ta je ta bugu da wata bishiya ta ƙwalla ƙara, Masduƙa ta kawo mata sara, Azifa ta sa ƙafa ta yi ƙwallo da takobin ta shaƙi wuyan Masduƙa ta ɗaga ta da hannu ɗaya, tsananin masifar shaƙa sai da ta fara ganin taurarin mutuwa. Ko da Masduƙa ta ji za ta halaka sai ta sa ƙafarta guda biyun ta gabzawa Azifa tokari a ƙirji. Dole ta wurgar da ita ta yi baya tana mai da numfashi ta miƙe. A lokacin ne Amsala da Masduƙa suka sheƙo da gudu suka kawo ma Azifa duka. Carab ta riƙe hannayensu ta yi wani kukan kura, kawai sai ta yi sama da su baki ɗaya ta yi juyi ta yi wurgi da su suka je suka bugu da dutse, babu wanda ya iya tasowa. Sai Azifa ta dubi Sauban da Ma'arifa da kuma Amsal ta ce, "Ku nake jira yara." Suka zare takobi suka rufar mata da miyagun hare-hare, ita kuma tana karewa. Yaƙi mai tsanani ya ƙullu tamkar yaƙin ɗaukan fansa, sai da suka ɗau lokaci suna kai ruwa rana inda suka yi nasarar yankanta har guri uku, ita kuma baki ɗaya sa ta sumar da su, ta watsa musu ruwa suka farfaɗo, ta yi tsawa baki ɗayansu suka shiga su shidan nan suka yi sahu guda. Azifa ta ƙare musu kallo ta ce, "Da kyau yarana, lallai har yanzu kuna nan yadda na san ku, sai dai kuna buƙatar sabon darasi a fannin yaƙi. Saboda haka za mu motsa jini na kwanaki 3, daga nan za mu wuce nahiyar Shammace domin mu riski Sarki Ƙurungu da mutanensa. Ku sani ya ku ‘ya'yana, Sarki Ƙurungu ya nufi nahiyar Shammace ne domin shi da tawagarsa su sha tsumin dage, wanda matuƙar suka sami damar shan wannan tsumi to kuwa zai yi wuya mu yi galaba a kansu, domin shi tsumin dage wani tsumi ne da Sarki Shamharu shahararre ya haɗa, kuma shi ya kashe kuma shi wannan tsumi ya shi ya kashe da safe da yammaci, to bayan mutuwarsa shi ya kashe shi da safe da yammaci.
To bayan mutuwarsa ne gami da rushewar daularsa aka yi wani yaƙi mai taken mutuwar yawa, inda miliyoyin jama'ar aljannu da mutane suka rasa rayukansu. Shi wannan yaƙi ya faru ne a dalilin son mallakan kwatanniyar wannan tsimi, wanda a ƙarshe wasu hatsabiban aljannu mashaya jinin mutane da aljannu suka yi nasarar mallakar kwatanniyar nan suka tafi da ita nahiyar Shammace, yanki mai dusar ƙanƙara da tsananin sanyi. Azifa ta cigaba da cewa, tabbas mu ma muna buƙatar shan tsamin dage domin ƙara samun ƙwarin jiki da hatsabibanci. Kuma ku sani ba kawai Sarki Ƙurungu muke fuskanta da yaƙi ba, a'a, muna fuskantar mutanen duniya ne, domin a halin yanzu sarakunan duniya, attajirai, jaruman fama, bokaye, mutane da aljannu suna nan suna ƙulle-ƙulle, suna shirin afka mana da yaƙi. Ta ɗan yi shiru na ɗan wasu daƙiƙai sai ta ci gaba da magana ta ce, ya ku ‘ya'yana, haƙiƙa al'ummar duniya suna shirin yi mana taron dangi, tabbas sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, to amma za mu miƙa wuyanmu ne ga maƙiya su yanka don kawai suna da yawa? Ma'aruf da ƙannensa cikin kakkausar murya suka ce, ba za mu taɓa ja da baya ba akan ƙasarmu, tabbas ko mutanen duniya da wasu na duniyoyin irin ta 10 za su haɗu su kawo mana farmaki, to kuwa mu ma za mu maida musu da martani. Suka ɗaga murya suka ce, mun yi rantsuwa da birnin Askandariya da halittun da suke rayuwa a cikinta, lallai ba za mu bari wani ya zo ya ci mutuncin ko da ɓeran ƙasarmu ba. Al'amarin Sarki Ƙurungu kuwa, lokacin da ya bayyana riƙe da takobin nan a hannunsa ya fuskanci dodannin nan su bakwai, ya yi kansu a tsiyace, inda su ma suka yo kansa danƙari. Ai suna haɗuwa, ƙarfi ya haɗu da ƙarfi, ƙarfe ya gogi ƙarfe, wani mayataccen ƙara ya tashi, masifa ta ƙullu, bala'i ya samu wurin zama. Suka tirza suka goga, amma sai dodannin nan suka sha mamaki, domin a iya gwagwarmayarsu ba su taɓa karo da gwarzo kamar Ƙurungu ba. Su dai sun kasa yankansa, shi kuma ko ya sare su ba sa jin sara. Haka ba sa jin suka, domin kaifi da tsini ba sa tasiri a jikinsu. Gumu ya gumu, sai ɗaya daga cikin dodannin nan ya sa ya yi sa'a ya gabza ma Sarki Ƙurungu sara a ka, gurin ya dare, jini ya tsartuwa. Sarki Ƙurungu ya kwarma ihu, a tare dodannin nan suka sa ƙafafuwansu suka banke shi ya sama ya faɗo. Baki ɗaya suka taru suka yi mai rubdugu, suka mai haɗa mai jini da majina, suka yi laga-laga da shi. Tabbas yau Ƙurungu ya gamu da gamansa, domin sai da suka yi mai kaca-kaca, jini ta baki ta hanci, ya kama tangaɗi yana layi. A lokaci guda suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka shiga loda mai naushi. Wayyo, ai sai da ko'ina na jikin Sarki Ƙurungu ya kumbura ya yi sumtum, tsananin masifa da bala'i, yana tsaye numfashinsa ya ɗauke, a tsaye ya ƙame kamar gunki. Wanda daga cikin dodannin nan ya sa hannu ya ture shi, take faɗi ƙasa rishin kamar faɗuwar bishiyar kuka. Aiko da faruwar haka sai Makau, Aljani Dumal da Zau Zabba'u sai suka kwarara ihu, sannan suka fashe da kuka domin sun tabbatar kwanansu ya ƙare. Dodannin nan guda bakwai suka fuskance su, kowanne riƙe da shafceciyar adda, suka nufi su Aljani Dumal suna lashe baki kamar tsawa, ai tamkar aradu, kamar fashewar dutse aka kwaɗaɗa wata mahaukaciyar ƙara gami da ihu mai kashe dodon kunne. Ƙara ne mai sa mazaje sakin fitsari a wando. Cak dodannin nan suka tsaya, sannan a tare suka juya a fusace dan ƙari. Ai sai suka sha mamaki da basu taɓa sha ba, domin gani Sarkin Ƙurungu suka yi a tsaye yana riƙe da wani mahaukacin gatari kakkaifa, ga faɗi ga tsayi, sai muzure yake yi. Tabbas tsoro bai taɓa ratsa ƙirazansu ba sai a wannan lokaci. Hankalinsu ya tashi, tsoro ya shige su, domin a tarihin gwagwarmayarsu ko aljani suka yi karo da shi, matuƙar suka yi karo guda da shi, to ya mutu kenan har abada. To fa gashi yau a karo na farko sun yi kicibus da ɗan adam kuma sun kai shi ƙasa ya miƙe. Tabbas sun san sun yi kicibus da mugun gamo. Sai Ƙurungu ya kalle su ya fahimci cewa tsoro ya shige su. Sai ya bushe dariya, ƙarshe ya ɗaure fuska game da daka mai tsawa ya ce, kai tsinannu, a tunaninku za ku iya hallaka Sarki Ƙurungu? To ku sani ne Ƙurungu mugun kifi, kada na gani na ya kwana da yunwa, in buga a ce wayyo, a dake ni a ce wayyo. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafin na Yaƙin Duniya, littafi na biyar na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ne Sharihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar kula.